الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa maza da mata wanda suke cikin wannan unguwa mai albarka, a cikin gari mai albarka, da sauran 'yan uwana almajirai wanda sautinmu yake a isar musu a inda suke, da waɗanda kuma muke musharaka da su a wannan wuri mai albarka, wanda muka taru domin tunatar da junanmu addininmu, addinin Islam, a ƙarƙashin da'awar jagoranmu Annabi Muhammad, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Kamar yadda aka sani, kullum Annabi yana mana umarnin gabatar da sallama kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da farko. To muna ƙara ta jadidin sallama ɗin kamar yadda na faɗa da farko, wanda suke jin mu da kuma wanda muke musharaka da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu a cikin wannan mako mai albarka. Muna riƙe da littafin da muke tunatar da junanmu gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu, shine Muwaɗɗa Malik, wanda karatunmu da ya gabata a wancan mako mun kwana a babi ne ma'ana na 24. Babi na 24 ɗin nan kuwa shine babul amali fit tayammumi. Babi ne da zai muna bayani ɗaya bayan ɗaya akan bayanin ayyuka ma'ana a cikin taimama wadda Allah ya muna umarni idan mun rasa ruwa. Babi na 24, hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 121. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi'i, annahu aqbala, wai aqbala huwa wa Abdullahi, shi ɗin nan Nafi'u sun gabata, ma'ana sun tafi, shi ɗin da Abdullahi bin Umar, da Abdullahi ɗan Umar, ma'ana su biyu kenan. A ƙabala sun gabata, ma'ana sun tafi, sun yi tafiya ta same su kenan. Tafiyar da ta same su kuwa minal Jurufi, daga wani gari ne Jurufi, ƙasar su Sayyidina Umar ne. Hatta iza kana bil Mirbadi, sai da suka kasance a wani gari da ake ce masa Bil Mirmadi ba. Da suka je wannan wuri, nazala Abdullahi, a shi wannan sahabi Sayyidina Abdullahi sai ya sauka. Fatayammama sa'idan ɗayyiban, sai ya taimama a wuri mai tsarki. Taimama da ya a wuri mai tsarki, fa masaha wajahu, sai ya shafi fuskarsa, wa yadaihi, da hannayensa, ilar mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu. Da ya haka, summa salla, sai aka ga yayi sallah. Wannan shine ainihin hadisi na 121 wanda ya nuna taimama din ya shafi fuskarsa da hannayensa zuwa gwiwar hannu. Hadisi na 122, wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana bayani, an Nafi'in, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, Abdullahi dan Umar ɗin nan kana ya tayammamu, ya kasance yana yin taimama, ya yi taimama kenan. Ilal mirfaqaini, zuwa gwiwar hannunsa ne. Ma'ana ana so taimama idan ka samu ba za ka tsaya wuyan hannu ba, sai ka kai gwiwar hannunka. Shine ma'anar ilimin da ake so a karanta a cikin wannan hadisi din kenan. Wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik, kaifa ya tayammamu, yaya mutum zai yi taimama? Masu tambaya suna neman ƙarin bayani akan ita taimama. Wa aina yablugu bihi, ina ne mutum zai isa da taimama a ce taimama sa tayi ba a samu matsala ba? Faƙala Imamu Malik, abin da ya faɗa sai yake cewa ya daribu, mutum ya yi bugu, darbatan, bugu ɗaya, lilwajahi, ya yi shi saboda shafar fuska. Ina ji ana fahimta ba? Wa darbatan, bugu ɗaya, lil yadaini, ya yi shi domin hannaye, kamar yadda ya gabata ya shafi fuskarsa da hannayensa zuwa gwiwar hannunsa. Wannan bugu na ƙarshe na biyu ɗin nan, wayan sauhuma ilal mirfaqaini, sai ya yi shafa zuwa gwiwar hannunsa da wannan bugu na ƙarshe wanda ya domin hannayensa. To idan mutum ya yi haka, to taimamarsa ta gama cika irin yadda ake so kenan. Wannan shine ƙarshen hadisi da yake cikin wannan babi. Sai a babi da za mu shiga na 20 daidai. Babi na 20 daidai ɗin nan kuwa, na 25 ne ko? Babi na 25, babu tayammumul junubi, babi ne da zai bayanin taimaman mutumin da yake da janaba tare da shi. Hadisi na farko da ke cikin wannan littafi da ke kan wannan babi shine hadisi na 123. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Abdurrahmani bin Harmalata, daga Abdurrahman dan Harmalata ɗin nan, anna rajulan, lalle wani mutum, sa'ala Sa'ida bin al-Musayyibi, ya tambayi Sa'id dan Musayyib, ana rajulul junubi, ga akan bayanin mutumin da ke tare da janaba. Mutum ne akwai janaba a cikinsa, ya tayammamu, sai ya taimama, da ya taimama kuma sai ya yi sallah. Summa yudrikul ma'a, sai ya riski ruwa. Bayan ya yi taimama din, ya yi sallah, kuma sai ya riski ruwa. To amsar da shehin malami ya faɗa, faƙala Sa'id, a sahabin da na manzon Allah, sai yake cewa iza adaraka ma'a, idan ya riski ruwa bayan ya yi taimama, to fa alaihi gusulu, wanka ya zama wajibi a gare shi. Abin da ya sa wankan ya zama wajibi a gare shi, lima yastaqbilu, saboda abin da zai fuskanto shi na gaba na ibadun gaba, daga salloli zuwa ibadun da ya saba yi. Amma waccan sallar da ya da taimama ta riga ta karɓu, ma'ana ya yi wanka, ya ƙara gyara jikinsa, ya samu tsarkaka irin yadda ake so, saboda sallar da za ta fuskanto shi ta gaba da sauran ibadun da ke tare da shi na gaba. To dalilin da zai sa zai yi wanka, amma ba zai canza wancan sallar da yi da taimama ɗin, kamar yadda muke karantawa kullum. Qala Malik, Imamu Malik ya faɗa, fi man ihtalama, a cikin bayanin mutumin nan da ya mafarki, wa huwa fi safarin, kuma yana kan tafiya, yana kan tafiya sai ya yi mafarki, wala ya ƙadiru min alma'i, wai baya da ruwa a wajensa, baya da ikon ruwa, babu ruwa a wajensa, illa ala qadar wuru'i, ruwan da yake wajensa sai gwargwadon iya ruwan da zai yi arwala da su ne, su suke hannunsa. Wa huwa, shi ɗin nan kuma, la ya adashu, baya jin kishirwa, ga janaba ta kama shi, ya yi mafarki, baya da ruwa a hannunsa, ruwan da ke wajensa iya waɗanda zai yi arwala da su ne, kuma baya jin kishirwa. To meye ne hukuncinsa? Hatta ya tiyar ma, har sai ya je wajen da zai samu ruwa ya sha, ba zai damu ba. Ƙala Imamu Malik, abin da ya faɗa, ya gasulu bi zalikal ma'i farjahu, ya wanke gabansa da wannan ruwan da ke tare da shi, ma'ana kamar ya kama ruwa. Wa ma asabahu min zalikal aza, Da abin da ya same shi na daga wannan ƙazantar, ya shashafe, ya wanke jikinsa da wannan ruwan da suke wajensa gwargwadon yadda zai yi arwala, kuma baya jin kishirwa har ya je inda ruwa suke. To ga hukuncinsa.
Na'am.
Summa ya tayammamu sa'idan tayyiban, sai ya yi taimama a wuri mai tsarki, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya masa umarni, sai ya yi sallah. To shine hukuncinsa. Ina ji an fahimta ba? To sai wasu ida Malik, sai aka ƙara tambaya Imamu Malik an rajulun junubin, game da mutumin nan da janaba ta kama shi, yana da janaba, arada an ya tayammama, sai yake nufin ya taimama, falan ya ji turaban, bai samu ƙasar da zai taimama ba, illa turaba sabakati, sai ƙasar kanwa, wurin da ke da ƙasar su irin ƙasar kanwa ne. To abin da aka ce, hal ya tayammamu bis sibaq, wai zai iya yin taimama a ƙasar da ke tare da kanwa? Wannan ƙasar kanwa ne a wurin, kowane wanki suna da irin kalar ƙasar su. Wa hal tuqrahu salatu fi sibaq, ko an karhanta yin taimama a wuri mai kanwa da yin sallah ba za a iya yi ba? To tambayar da aka yi gina. Faqala Malik, Imamu Malik abin da ya faɗa ya ce, la ba asa bis salati fi sibaki, babu laifi dan mutum ya yi sallah a wurin da ƙasa ce mai kanwa, kuma wa ya tayammamu minha, babu laifi dan ya yi taimama minha daga wannan ƙasa ɗin. Kowace irin ƙasa ka samu kenan, ka iya yin sallah a wurin, ka iya yin taimama a wurin. A la'anna Allah tabaraka wa ta'ala ce, saboda Allah madaukakin sarki kala ya faɗa, ya ce fatayammamu, ku yi taimama, sa'idan ɗayyiban, a wuri mai tsarki. Wannan ayar idan ka suba Suratul Ma'ida aya ta 6 zaka tarar da wannan ayar. Fa kullu ma kana sa'idan, dukkan ma abin da ya kasance wuri ne, idan dukkan wurin da ya kasance ka je ka tarar da wannan wurin, fa huwa ya tayammamu bihi, zaka iya taimama a wannan wurin. Sibakan, ƙasar kanwa ne kare ya kasance, ko gairihi au gairihi, ko ƙasar da ba kanwa ba. Ma'ana dai kowane wuri ka je, ƙasar kowane launi take da shi, babu tuhumar ga ƙasar da zan yi sallah ko in yi taimama. In dai ƙasar wurin ka tarar da ita, to wajibi ne ka yi taimama ka yi sallah a wurin. Shine ƙarshen babi, hadisi na wannan babi kenan. Sai babi kuma na 26 ne ba? Babi na 26 a cikin wannan littafi, babu ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa huwa ha'idun. Babi ne da zai yi bayani abin da ya halitta ga mutum min imra'ati, daga matarsa. Matarsa ce, me ya halitta a gare ka, wa huwa ha'idun, kuma tana cikin haila? Me za ka iya yi da ita? Meye ne musulunci ya yarda maka ka yi da matarka halin tana cikin haila? To wannan babi shine zai karantar da mu abin da ya halitta gare mu a matanmu idan suna haila. Hadisi na 124 shine hadisin farko a cikin wannan babi. Haddasani Yahya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Zaid bin Asalama, daga Zaid dan Asalama, anna rajulan, lalle wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tambayi manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ma yahillu li min imra'ati, mi ya halitta a gare ni a wajen matana, wa huwa wa hiya ha'idun, kuma ita mata din tana cikin haila? Ya Rasulallah, kai mun bayanin abin da ya halitta a gare ni in yi da ita. Tana cikin haila, menene ya kamata, menene halar a gare ni, menene abin da ko ba a halitta mun ba? Faƙa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah mai tsira da amincin Allah sai ya ce masa, da ta shidda alaiha izaraha, ta ɗaura zananta, ma'ana ta ɗaura zane a gare ta, zanen da ke gare ta ta ɗauka sai ta ɗaura. Idan ta ɗaura zananta, ya ce sun sha'ana ka bi a'alaha, sai ya ce kai sha'aninka a saman zanen. Abin da yake saman zanen an halitta maka, amma abin da yake ƙasa haramun ne. Ina ji an fahimta ba? To shi addinin musulunci akwai abin da sayawa ake yi, amma saboda mu masu ƙaramin karatu ne, kuma ba mamaki a kawo larabcin da ba za ka iya fahimtar sa ba in an canza masa loga. Dalilin da ya sa muke fahimta, muke faɗa irin yadda abin yake haka.
Wannan shine ƙarshen hadisin tambayar wannan bawan Allah a wajen manzan Allah, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Sai hadisi na 125 ba. Wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, an Rabi'ata bin Abdurrahman, daga ɗan baban Rabi'ata, anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha matar manzan Allah wanda tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ta, kanar muttaji'atan ma'ar Rasulillahi, ta kasance ma'ana tana kishingide, amma yadda karatun yake tana kwance tare da manzon Allah, fi saubin wahid, a cikin mayafi ɗaya kenan. Wa annaha, ita Aisha ɗin nan, qad wasabat, sai aka ga ta razana, da ta razana wasbatan shadidatan, kuma razana mai tsanani. Faqala ha Rasulullah, manzan Allah sai ya faɗa mata, amma ya san me ke tare da ita saboda da Allah yake magana. Sai ya ce la'allaki malaki, la'allaki nafisti ba, me ya same ki? Wai watakila kin aihu. Nafisti ɗin nan aiwa nufasa, mata masu jinin biki ake nufi, mata wanda suka aihu. Amma luga ce ta hikimar magana, ya ali alhaidata, ana nufin watakila kenan haila ta zo miki. Firgitar da ta yi, sai annabi ya ce da watakila kin aihu, amma ma'anarsa haila ta zo miki. Faƙalat, sai ta ce manzo Allah, na'am, hakika haila ce ta zo mun. Kala, sai annabi ya ce mata, shuddi ala nafsiki izariki, ki ɗaura zananki a gare ki, ki ɗauki zananki ki ɗaura, shine hikimar karatu. Sun ma'udi ila marji'iki, sannan ki dawo a wajen kwanciyarki. Matar karan tana haila, ba wai za ku iya raba wajen kwanciya ba ne, in ta ɗaura zananta za ta iya kwanta tare da kai. Shine abin da ake so a karanta a cikin karatu. Ina ji ana fahimta ba? In dai ba abin da yake kasan ɗaurin zanen ta ba, cibiya kenan, to duk abin da yake saman ta halal ne. Ina ji ana fahimtar karatun gwargwado ba? To wannan shine hadisin da annabi ya ba da fatawa, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, akan mace wadda take tare da jinin haila za ta iya kwanciya da mijinta a cikin mayafi ɗaya. Hadisi na 126. Wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, shine Imamu Malik, an Nafi, daga Nafi, anna Ubaidallahi bin Abdullahi, Ubaidallahi dan Abdullahi bin Umara, arsala ila Aishata, ya aika zuwa Aisha, yas'alaha, ma'ana yana tambayarta, hal yubashiru rajulu imra'atuhu wa huwa ha'idu? Wai mutum zai iya, ma'anar mubashira runguma ne, zai iya rungumar matarsa halin tana cikin haila? Tambayar da wai Aisha kenan. Faqalat, abinda Aisha ta ce, litashudda izaraha ala asfaliha, ta ɗaura zananta a ƙasan cibiyarta, daga inda mata suke ɗaura zani. Sun mai bashiruha in sha'a, sannan sai ya rungume ta in yaso. Ina ji ana fahimtar abin da muke fahimta ba? To shi addini komai sai ya warware shi ake fahimta. Idan ba a warware ba, abu ne kaɗan sai ka riƙa tunanin halal ne ko haramun. Amma annabi ya zo ya warware mana komai, an san halal, an san haramun, an san abin da yake kuma tsakanin halal da haram. To wannan shine. Sai hadisi da za mu shiga, hadisi na 126. Wa haddasani an Malik, shehin malami Imamu Malik ya yi mana zance, annahu balagahu, shi ma labari ne ya zo masa, anna Salima bin Abdullahi, Salima dan Abdullahi, wa Suleiman bin Yasar, da Suleiman dan Yasar ɗin nan, su ila anil ha'idi, sun yi tambaya akan matar da take tare da haila, hal yusibuha zawjaha idza tadahharat, idza ra'at al-duhra, wai na mijinta zai iya saduwa da ita idan ta samu tsarkaka? Amma tambayar da yake qabla an taktasila, kafin ta yi wanka. Matarka ne take cikin cike jinin haila, sai jinin ya ɗauke mata, ta samu tsarki, wai za a iya kusatar ta ba tare da ta yi wanka ba bayan jinin ya ɗauke? Faƙala, shikenan Abinda aka faɗa sai aka ta ce la hatta taktasila, ba zai iya yiwuwa ba har sai ta yi wanka. Haramun ne don matarka ta samu tsarkaka ka kusace ta ba tare da ta yi wannan wankan ba. Ina ji ana fahimta ba? To shine ƙarshen hadisi da yake cikin wannan babi. Sai kuma babi na 27 ba, babu ɗuhurul ha'idi, babi ne na tsarkakan mace wadda take tare da jinin haila. Ya za a yi a gane mace ta samu tsarkaka lokacin da jinin haila ya zo mata? Yaye ne ba hadisin zai karantar da mu ilimin tsarkin matar da ta samu tsarki in tana cikin haila, ga yadda za a gane ta samu tsarkaka. Hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 128. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Alƙamata, daga Alƙamata ibn Ɗane, ga baban Alƙamata, an ummihi, daga ba mamasa kenan, maulati Aisha ta ummul muminina, bara ce ta Aisha uwar muminai, annaha qalat, ita ɗin nan abinda ta faɗa, kana nisa'u, mata sun kasance, yab'asna, suna tasowa suna tafowa, ila Aisha ta ummul mu'minin, zuwa Aisha ummul mu'minin, bid darajati fiha, da naɗe-naɗe a tattare da su, fiha, a cikin naɗin, alkursufa, akwai auduga. To sai ka tsallake ka ce subratu min dammil haidi, amma akwai fatsi-fatsi na jinin haila a cikin wannan naɗe-naɗen nasu. Yas'alnaha, suna tambaya ta anis salati, game da sallah, za mu iya yin sallah in mun ga haka? Fataqulu lahunna, sai ta riƙa faɗa musu, la ta'ajalna, kar ku gaggawa, kar ku gaggawa yin sallah, hatta tarayna qasatul bayda, sai kun ga farar ƙasa. Wannan zance ne na malaman da akwai jufu, tsantsamewa, mace ta tsantsame akwai farar ƙasa. Abin da ake nufi farar ƙasa, wani ruwa ne yake biyowa bayan jinin haila kamar kabewa. To yayin da mace ta ga haka, to hakika ta samu tsarkaka. Turidu zalika duhura, ma'ana tana nufin wannan shine tsarkaka, min alhaidati, daga mata. Amma dan sun ga tsantsamewa, to kar su yi gaggawa sai sun ga wannan ma'ana ruwan da ke biyowa bayan jinin haila mai yauki yauki. To shine malamai suke cewa qasatul baida. To ya shi ya fi tsantsamewa ƙarfi, shi tsantsamewar mace ba ta ga jini ba, amma wannan abin ko bai biyo baya din ba. Ina ji ana fahimta ba? Duk lokacin da suka ga haka, to wajibi ne sun samu tsarkaka kenan. Sai hadisi a na 129 ba. Wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, an Abdullahi bin Abi Bakar, daga Abdullahi dan Abi Bakar, an ammatihi, daga babarsa, an ibnati zauji Zaudi binta Sabitin ba, annahu balagaha, ita ma labari ya zo mata, annan nisa'a, su mata, kunna, sun kasance, ya da'una bil masabihi, suna kira a kawo musu fitila, min jaufin laili, wai daga aljifun dare, amma ma'anarsa a tsakiyar dare. Idan aka kawo musu fitila ɗin nan, yanzurna ila duhuri, suna dubi zuwa ma'ana farjinsu, suna ga wai suna fahimta, suna so su fahimci cewa sun samu tsarki ne, jini ya ɗauke musu. Fakanat, ita Aisha, ta ibu zalika alaihinna, tana faɗan laifin haka a gare su, tana cewa haka ɗin ba daidai ba ne. Wata ƙula, tana faɗa musu, ma kana nisa'u, me yasa mata ya kasance yas'ana yas na ana haza, suke aikata irin wannan, ma'ana su yi haƙuri har lokacin da tsarkaka su ta zo. Ba daidai ba ne su riƙa ɗaukar fitila suna duba gabansu don su gane tsarkin ya zo. Shi tsarki ana gane shi ko lokacin bayan sallah asuba, ko dai tsakanin wata sallah da sallah, lokacin da mace ta kewaya ta nema za ta kama ruwa, to a nan ake so ta fahimci tsarkinta ya zo ko bai zo ba. Ba ta ɗauki fitila ta riƙa haskawa ba, haka ɗin ba daidai ba ne. Ina ji ana fahimta ba? Wannan shine bayanin da ya zo daga Aisha akan zancen mata, akan bayanin abin da suke yi na duba gabansu saboda fahimtar jinin hailarsu ya tsaya ko bai tsaya ba. Ƙala Yahaya, shehin malami Yahaya ya faɗa su ila Malik, an tambayi Imamu Malik anil ha'idi, Game da matan nan da take tare da jinin haila, ta ɗahur, sai ta samu ta tsarkaka, fala ta ji ma'an, amma ba ta samu ruwa ba da za ta yi wanka, kuma ga lokacin sallah yayi. Hal ta tayammamu, wai za ta yi taimama? Ƙala, amsar da aka baya, na'am, eh, za ta yi taimama. Li ta tayammam, ta yi taimama, fa inna masalaha, ita misalin wannan matar, masalar junubi, kamar misalin mutumin da ke tare da janaba ne. Idza lam yajid ma'a, idan bai samu ruwa ba, to ya tayammama, sai ya taimama. Haka nan matar da take tare da janaba, ma'ana ko jinin haila, bata samu ruwa ba lokacin sallah, to hukuncinta ta yi taimama ta yi sallah. Idan ta samu ruwa sai ta yi wanka ta samu tsarkaka. Ina ji ana fahimta ba? Sai babi na gaba da za mu shiga, a babu jami'ul haizati, babi ne da zai bayanin matattarar bayanin jinin haila gaba ɗaya. Hadisi na 130 daidai shine farkon wannan hadisi. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, annahu balagahu, labari ya zo masa, anna Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma Aisha matar annabi mu wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, qalat, abin da ta faɗa, fil imra'ati, tana bayani ne akan mace, fil imra'atil hamili, mace ce take ɗauke da ciki, tara dan sai ta ga jini ya zo mata. Ai a ka'ida, kamar yadda aka sani, mata in ta ɗauki jini, ta ɗauki ciki, an san haila ta koro a gare ta. To addini ya tabbatar da mata tana da ciki tana iya yin haila. To lokacin da ta ga wannan jinin ya zo mata, annaha tada'u salata, sai ta daina sallah ita ma. Sai lokacin da jinin ya yanke mata sai ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Ana fahimtar bayani ba? Sai hadisi na 131. Wa haddasani an Malik, zance ya zo daga Imamu Malik, annahu sa'ala, shi ɗin nan ya ce an tambayi Ibn Shihab dan Shahab, anil mar'atil hamili, akan bayanin matar da take da ciki, tara damma, sai ta ga jini tattare da ita, ga ciki kuma ta ga jini ya zo mata. Kala.